In kana da kishin kanka, in ka san ciwon kanka. Abubuwan guda 24 ne waɗanda ni na iya ganowa ko waɗanda na iya lissafowa, amma zan faɗi guda 12 a gurguje a yanzu, 12 za su zo nan gaba. Abu na farko, dukkanin wanda yake da kishi, ya san abin da yake a matsayinsa na musulmi ɗan arewa, bai kamata ya zaɓi Tinubu ba, saboda an yi amfani da addinin da shi ka fi ƙauna, shine addinin ka na musulunci, aka yaudare ka, Tinubu ya zama shugaban ƙasa, kuma aka wulaƙanta addinin. Na san ko da wasa, in dai ka san ciwon kanka, ka san ciwon addinin ka, duk wanda ya wulaƙanta maka addini, kai da shi kun sha layi. To Tinubu ya yi amfani da addini, an ci mutuncin addinin, an yaudare ka kai mai addini din, kuma an zo an maka ƙarya, kuma an jawo addinin baƙin jini gurin da waɗanda ba su fahimci mai addinin ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, janye tallafin man fetur kaɗai ya isa ya sa duk wanda ya san ciwon kansa ba zai ƙara ba wa Tinubu ƙuri'a ba. Abu na uku, lokacin da aka janye tallafin man fetur, kowa sun yi zanga-zanga a Najeriya, amma yaranmu da suka ɗaga tutar Rasha a lokacin an kama su, an wahalar da su. Idan labari ya inganta, har waɗansu sun mutu a cikinsu saboda kurin su musulmai ne 'yan arewa. A lokacin da 'yan Biyafara suna can suna ɗaga tutar Biyafara, ba a yi musu komai ba. Saboda haka a lokacin aka wulaƙanta mu, aka wulaƙanta 'ya'yanmu da ƙannanmu saboda kurin sun ɗaga tutar Rashan da a can a Biyafara ma ana can ana ɗaga tutar Biyafara. Abu na uku kenan wanda ko dan saboda shi, in ka san ciwon kanka a matsayinka na musulmi dan arewa, bai kamata ka ƙara dangwala Tinubu ƙuri'a ba, domin duk ranar da wani abu ya faru aka yi zanga-zangar da kundin tsarin mulkin Najeriya ya yadda a yi, idan ya kama 'ya'yanku da jikokinku zai wahalar da su, in ta kai ga ƙarar kwana waɗansu cikinsu ma za su rasa rayukansu. To irin wannan mutumin bai kamata a ƙara bashi ƙuri'a ba. Abu na uku kenan. Abu na huɗu, kwashe ma'aikatu masu muhimmanci daga Abuja, Tinubu ya mai da su Lagos. Babbar ma'aikatar da take da muhimmanci ita ce aviation, ma'aikatar jiragen sama. Tuni wannan an daɗe, tun farkon fari, tun da asusu fari, Tinubu ya ɗauke ta kai ta Lagos. Bayan wani ɓangare mai muhimmanci na Central Bank wanda aka ɗauke aka can haka da shi. Sannan ba a gama ba, a yanzu maganar da ake, akwai ma'aikatar tonon gwalagwalai ko ma'aikatar sarrafa gwalagwalai, waɗanda in an kwashi gwalagwalan daga Zamfara, Sokoto, Katsina, to saboda haka yanzu Tinubu ya mayar da ma'aikatar Lagos, can za a je a dinga tacewa, daga can a fitar da su a sayar da su. Kuɗin in kuka yi wasa ko oho ba sai kun gansu ba. Ƴan uwansa Yarabawa da ƴan uwansa waɗanda suke arna ne ƴan can, su ne za su ci albarkacin wannan. Abu na nawa kenan? Abu na huɗu. Sai abu na biyar wanda bai kamata mutum ya zaɓi Tinubu saboda shi ba matsayinsa na ɗan arewa musulmi, cire musulmai ko da ba za su yi mana amfanin komai ba. Wannan ci mana fuska ne kuma raini ne a gare mu. Mu gama kafa gwamnati, ku cire mana musulmai, ku dinga ɗora arna a position ɗinsu. Wannan cin fuska ne kuma wulakanci ne, kuma kun mana kuma mun gani. Saboda haka wannan shine abu na biyar wanda bai kamata duk mai kishi ya ƙara dangwala wa Tinubu ƙuri'a abu saboda shi. Sai abu na shida, shugaban INEC ɗin nan wanda a yanzu ake rigima saboda shi, ya rantse sai ya wargaza Najeriya, ya rantse sai ya ci mutuncin musulmi da musulunci, wanda bayaninsa zai zo nan gaba, abin da yake shirin yi zai zo nan gaba a maganar ƙarshe da zan yi. Shugaban INEC shi kadai ya isa, mutumin da ya ci mutuncin musulmi, ya zagi musulunci, ya zagi addininmu, ya ci mutuncin duk wata aya wacce yake ganin ba ta yi masa ba a cikin Alkur'ani a rubuce, ya je ce mu 'yan ta'adda ne. Aka zo aka ɗauko shi aka ba shi mukami don ya cuce mu, don ya cuci addininmu. Saboda haka iya naɗa shugaban INEC kadai ya isa ya sa duk wani musulmi ɗan arewa kare ƙara zaɓar Tinubu. Abu na shida kenan. Sai abu na bakwai, matar Tinubu wadda take ruwa ta tsaki ta kanka ne, ta nuna adawarta da musulmai da musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, da ta je America ta yadda cewa ana yin kisan ƙare dangi, ana yi wa kiristoci kisan ƙare dangi. Yadda kaɗai da a matsayinka na kirista ka ce ka yadda ana yi wa kiristoci kisan ƙaren dangi, shi kaɗai zalunci ne ga musulmi, zalunci ne ga musulunci, shi kaɗai adawa ce ta ƙarara a bayyane tsakaninka da musulmai. To matar Tinubu ta riga ta yadda da wannan. Sannan ta nemi da a ƙara kawo hari arewa, domin har tana cewa ai wannan Christmas ɗin Kiristoci sun yi dama sun yi Kirsimeti cikin kwanciyar hankali, kasancewar harin da America ta kawo ran Kirsimeti. Ba don haka ba dama duk sanda suke Christmas wai ana kai musu hari saboda tsabar zalunci. To matar Tinubu, ko dan ita ko dan mugun nufinta da addinin musulunci, bai kamata wani ya ƙara dangwala Tinubu ƙuri'a ba. Mun faɗa a kai mu gaba da lahira. Abu na nawa kenan? Abu na bakwai. Sai abu na takwas, a yanzu haka ana nan ana tuntuni, kowa ya sani, ana yin titi daga Kalaba, daga Lagos zuwa Kalaba, zai lashe tiriliyan 15. Duk kilomita ɗaya ana yin sa a sama da naira biliyan 4, miliyan dubu, sama da miliyan 4,000. Amma titin mu mu 'yan arewa wanda gaba ɗaya aka yi muke da dala muke rayuwa daga Abuja zuwa Kano, har yanzu ya kasa gamuwa ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. Wani aikin raye ƙasa yi mana?
In ɓangaren aikin raya ƙasa ne, ko dan ta wannan titin da ya kasa ƙarasa mana, bai kamata mu ƙara dangwala mu ƙuri'a ba, ko da ko ya ƙarasa shi. Sai abu na nawa? Sai abu na tara, zaluntar waɗanda suke manyan 'yan siyasan arewa waɗanda ba sa APC. Duk wanda ya fito a arewa wanda baya APC, to ka'ida ne gwamnatin Tinubu da gwamnatin APC sai sun zalunce shi, sai sun ha'ince shi, sai sun masa zalunci na ƙarshen lamba, sai an masa sharri duk irin wanda ya kamata a masa. Abu na nawa kenan? Abu na tara. Sai abu na 10, fifita arna a kowane ɓangare. A kowane ɓangare gwamnatin Tinubu tana fifita arna ne akan musulmai. Kadai a gama kashe mutane a Sokoto, Zamfara da Kaduna da Kano, Tinubu ya kasa tafiya ya je musu jaje ko da rana ɗaya, kai ko a rediyo jajen ƙarya Tinubu ya kasa yi. Amma saboda tsabar Tinubu ya nuna mana cewa arna su ne ƴan uwansa, su ya fi so, yanzu gashi nan a garin Jos. Saboda haka wannan kadai da kuma irin abin da na faɗa a magana ta ta uku ne ko ta nawa ko ta huɗu ko a magana ta biyar kai, na duk wani position da wani musulmi yake, ko da bai da amfani gurin musulman, za a cire shi, sai an kawo arnan da zai cutar da musulunci. Abu na nawa kenan? Abu na 10 shine fifita arna a kowane ɓangare ko ta ina akan musulmai, bayan gwamnatin ta musulmai ce, su suka kafa ta. Abu na 10. Sai abu na 11, haramta zagin Netanyahu ƙarƙashin gwamnatin Muslim Muslim ɗin da musulmai suka zaɓe ta. A matsayin Netanyahu da ƙarshen tsinanne, ƙarshen la'anannen Allah, amma yau an waye gari ƙarƙashin gwamnatin Tinubu da musulmai suka zaɓe ta, wai an haramta zagin Netanyahu, duk wanda ya zage shi za a tura a kama shi, a je a wulaƙanta mutum, a ci masa mutunci. Wannan gwamnatin ce za ka ƙara zaɓa? To idan a yanzu da take neman ƙuri'arka, in ka zagi Netanyahu a yanzu za a kama ka a kulle ka, to in ta zarce, in ka zagi Netanyahu harbe ka za ta in ba sa'a ba. Sai abu na 12 shine me? Shine kasa tsare 'yan ƙasa, ta yadda ta bayyana ya kasa tsare, sun Tinubu ya kasa tsare 'yan Najeriya, sai da ya gayyato America, da shi da America sun haɗa kai sun yi gamin gambiza, amma sun kasa tsare 'yan Najeriya, sun kasa tsare 'yan arewacin Najeriya, sun kasa tsare musulmai daga kisan 'yan ta'adda maha'inta tsinannu, sun kasa tsare su, sun kasa tsare musulmai daga wannan kisan da maha'inta tsinannun 'yan bindiga suke musu. To wanda ya kasa tsare mutane, ya kasa tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, ya gayyato America ta zo ta taya shi, nan ma suka kasa, shine wanda zaka zo ka bashi ƙuri'arka? Saboda haka da wannan muke tabbatarwa da Tinubu akwai abubuwa guda 24 waɗanda su kaɗai sun isa, duk ɗaya ya isa ya hana mu zaɓe shi. Saboda haka ba mu ba dangwala masa ƙuri'a, kuma duk wani musulmi mai kishin kansa, wani ɗan arewa mai kishin kansa, babu wanda zai dangwala masa ƙuri'a.